Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya sa mu dace. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana wacce ta yi daidai da ranar Alhamis, wato 28 kenan ga watan Disamba, shekarar Bature, miladiya haihuwa Annabi Isa 2023, a daidai take da wato ainihin 15 ga watan a Jumada, wato a Jumada Awal kenan. A hijira daga Makka zuwa Madina 1445. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana. Yau ma Allah ya sake sada mu a wannan makaranta ta mu ta YouTube mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, ta yadda da muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma in zuwa gare ka cikin yadda Allah. Barkamu da wannan lokaci. Za mu ci gaba da karatuttukan mu akan abin da ya shafi a wato ainihin karatun da muka fara, shine karatun da muke kai, shine karatu abin da ya shafi manazil, wato manzila, masaukai. A baya mun yi bayanai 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 masu tarin yawa akan abin da ya shafi mecece manzila, yaya take. To kowa an ɗan yi bayani ɗan takaitacce insha Allahu a inda take tafiya. Manzila mun ce kamar wato wani abu ne haka, wani kamar masauki ne na wata da rana wanda suke da kuma sauran taurari, kamar yadda Allah ya faɗa a wa qaddarahu manazila wal qamar qaddarnahu manazila. Wal qamar qaddarnahu huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamar nuran, ya ce wa qaddarahu manazila, shine ya sanya rana ta zama diya'u. Diya'u kamar a ce hasken da yake da zafi, ko kuma hasken da yake da zafi. Hasken rana da wata ba ɗaya ba ne ba. Hasken rana kamar fitila ce. Rana gudan rana daban, duk da ba nan bayanin muke ba, gudan ranar daban kanta, sannan kuma hasken nata daban yake. Domin akwai lokacin da zaka ga idan irin lokacin sanyin nan ne, za ga gudan rana tana nan amma kuma zafin babu. To hasken fitilar daban, sannan gudan ranar ma daban. Wajen alal shamsa a ice ya sanya wato dara a fihin na nuran, waje alal shamsa siraja, ya sanya a cikin rana, wato a cikin fitila akwai fitila. Wannan kamar kai ne ga ka ga fitila wayarka, ko kuma ga fitila cocila, fitilar daban, sannan kuma ka kunna hasken shi ma daban. To haka rana take. Idan rana kamar fitila ce haka, kamar takan nan, ba ta da haske ita a karan kanta, wannan fitilar daban take, hasken ma daban yake. To haka Allah ya sanya rana, fitilar haskenta kuma sai ya zama diya'u, ma'ana mai zafi. Wal kamar nuran, shi kuma wata sai ya zama haskensa mai sanyi ne. To haka ratin yake, saboda komai na zamanin nan duk na duniyan nan yana tare da rana ne da wata. A cikinsu duk Allah ya dunkula komai na duniyan nan duka, da rayuwar ɗan adam da abincin da komai da komai da lokacinsa. Lita'alamu adadin sinina wal hisaba, domin da wannan lissafin ne ake sanin adadin shekara da kuma wasu hukunce-hukunce da aka sani. Da tafiyar rana ne da wata ake tafiyar duk wani lissafi na duniyar nan. Duk wani lissafi, ko bature ne zai lissafi, zai lissafi ne da rana. Rana. To haka karatun yake. Da haka ga shekara ta zo, insha Allahu za mu fitar da karatuttuka akan abin da ya shafi sabon shekara a wato shamsiya kenan. To za mu ci gaba da karatunmu akan abin da ya shafi manazil. Manzalolin nan mun faɗa mun ce kowace tana da ɗabi'a. Yau mun zo ne akan ɗabi'o'in manziloli, ɗabi'ar manzila. Kowanne ɗan adam kamar yadda ka sani yana da ɗabi'a. Akwai mutumin da yake nari ne nan, wuta ne. Akwai mutumin da yake hawa'i ne, iska. Akwai mutumin da yake ma'i ne, ruwa. Akwai mutumin da yake turabi ne nan. To kuma kowane ɗan adam yana da ɗabi'a guda huɗu. Kowa da ka sani a duniyan nan, dabba ce, mutum ne, kowa yana da ɗabi'an nan guda huɗu. In dai kana da rai, kana da numfashi, kana tafiya, to kana da ɗabi'a guda huɗu. Kana da ɗabi'ar nari, kana da ɗabi'ar hawa'i, kana da ɗabi'ar ma'i, kana da ɗabi'ar wato ainihin a wannan kenan ma'i, turabi, duk kana da ɗabi'a su guda hudun nan. To ya za ka gane ɗabi'arka? Yanayin ɗabi'arka, kowa ɗabi'o'in tunda an fitar da su, za ka gane an ce nari mai kaza ne, mai kaza, mai kaza ne, mai kaza ne, hawa'i mai kaza, mai kaza, mai kaza ne, nari mai kaza. To a nan ake fitar da ɗabi'a, cewa ɗabi'a ta wace iri ce.
In aka karanto ma ɗabi'un gabaki ɗaya, to za ka ga ɗabi'a daban, sannan ɗabi'a daban, tauraro daban. Zai iya kasancewa tauraron ka nari ne, amma kuma ɗabi'a ka ta kasance turabi ce, duk zai iya yiwa. Ba wai lalle ka biyo ɗabi'a tauraron ka ba, ba wai lalle ba ne. Burjin ka zai iya kasancewa ma'i, ɗabi'a ka ta kasance hawa'i, duk zai iya yiwa. To a cikin ɗabi'un nan duka kowa yana da ɗabi'a guda huɗu. Yana da ɗabi'an ma'i da ɗabi'an nari da ɗabi'ar turabi, kowa yana da wannan ɗabi'ar, kowa guda huɗun. Amma a ciki dole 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 guda ɗaya ba zai taɓa zama 100% ba. A ce kana da ma'i 100%, turabi ɗari, a'a, ɗaya ce Allah zai sa ta rinjaya, ta rinjaya wa'annan guda ukun. Kowa yana da ɗabi'a guda huɗu, amma guda ɗaya ce ta fi rinjaya. Duk duniya akan haka take. Duk abin da ka sani akan haka take. Kai, duniyan ma a haka Allah ya gina ta, akan ɗabi'an nan guda huɗu duka. Kuma ka gwada gani, iska yanzu a cire iska, a cire iska na minti ɗaya, minti ɗaya tak, kai sakan 10 a cire iska, iska kawai sakan 10, ka gani ya za a yi, waye zai rayu a duniyar nan? Babu. Kaga duniya tana aiki da abubuwan nan guda huɗu. Sannan a cire ruwa, waye zai iya rayuwa babu ruwa? Ba zai yi ba. Sannan a cire wuta, da ita ake buga menene a menene menene, da ita kake rayuwa, da ita kake menene abinci menene, ba mutum ba zai iya rayuwa babu wuta ba. Sannan uwa uba ƙasa, ita ce uwar ɗabi'u kenan, ita ce ta ƙasa, ta fi kowace wato ƙasa, sannan kuma ita ce uwa. Ita kuma in ba ita ma, min haka laƙanakum wa fiha, ita da ita ma aka halicce kuma. Da haka duniyan ma akan abubuwan nan guda huɗu Allah ya gina ta. To duk abubuwan da suke magana akan taurari ko kuma abin da Allah ya halitta yana magana akan guda hudun nan ne. Kowa a ciki, amma sai ka guda ɗaya shi zai fi karkata. In aka ce misali mutum mai sanyin hali ne, mai kaza mai kaza ne, sai a ce ɗabi'arsa kaza. Misali a ce kamar nari, a ce mutum mai saurin fushi, wanda yake da saurin yadda, mai kaza, sai a ce mai ɗabi'an nari. To haka su ma manzila, wannan mun ɗan yi bayani ne, su ma manzila suna da ɗabi'o'in nan, kowa tana da ɗabi'a, wato ainihin an raba su guda 28, guda bakwai bakwai, kowace tana ɗabi'a guda ɗaya. Kowace tana da harafi guda ɗaya. A cikin harufan nan guda 28 da Allah ya sa aka gina ƙur'ani da su, duk ƙur'ani gabaki ɗaya, harufan nan na ƙur'ani gabaki ɗaya akan harufan nan guda 28 aka gina shi. Duk wani harshen larabci, duk wata magana da za a yi da larabci, a cikin wayannan harufan aka gina. Da haka su ma manzilolin nan su ma an ba su kowanne harafi guda ɗaya. Dama harufan guda 28 ne, su ma manzilan guda 28 ne, kowanne manzila an ba shi harafi ɗaya. Da haka ga harufansu za mu karanta, sannan kuma ga ainihin wato ainihin a ɗabi'o'insu za mu faɗa. Me yasa za mu yi wannan karatun? Wannan ne na farko a cikin yin addu'a. Shi kuma ya za a yi ka gane lokutan da ya kamata kai roƙon Allah wata buƙata taka ka same ta a cikin ƙanƙanin lokaci cikin yardar Allah. Wannan shine karatun manzila da za mu koyar da yaya za a yi a gane. To amma wannan shine karatunta wannan ya kamata kowa ya fara sani tukunna menene ɗabi'arta, saboda shi ɓangaren abin da ya shafi addu'a ba aiki ba ɓangaren nahisai mun yi bayanin su kwanaki, ɓangaren wanda suke masu kyau akan ranaku, akan ayyuka, gini, wannan layinsu daban. Wannan wani saiti ne shi ma daban yake, shi ma wannan saitin ɓangare ne na ɓangaren abin da ya shafi roƙon Allah ko kuma wasu harkoki na wanda za a zauna a biya buƙata da su, wasu abubuwa su tafi daidai. Shi ma wannan wani saiti ne daban, wancan saitin wani saiti ne daban, wannan ma wani layi ne daban shi ma duk a cikin abubuwan. Saiti saiti ne ya fi kala 50 a cikin abin da ya shafi ainihin wato karatun falakiya. To kamar yadda muka faɗa, manzilolin nan guda 28, kowace manzila tana da harafi ɗaya, kowane harafi yana da ainihin ɗabi'a ɗaya. Kowace manzila kenan tana da ɗabi'a guda ɗaya, kowace manzila tana da ɗabi'a guda ɗaya. Wato manzila ta farko, ko kuma a cikin ɗabi'o'in nan ya kamata ka san wace ɗabi'a ce ta kowace ɗabi'a. Shin ƙasa ce, ko iska ce, ko ruwa ne, ko kuma wuta ne? A cikin ɗabi'an nan guda huɗu da Allah ya halitta, wato ɗabi'ar iska, iska ta fi duka ɗabi'un ƙarfi. In dai magana ake ta ƙarfi, isa, ƙarfi, to iska ta fi kowace ɗabi'a ƙarfi. Iska Ta fi kowace ɗabi'a ƙarfi, iska kenan. Da haka wayannan su ne iska. Ta fi kowace ɗabi'a ƙarfi. Daga ita fa sai ruwa, domin iska ya fi duka, ya fi wuta ƙarfi. Iska ya fi ruwa ƙarfi. Iska ya fi ƙasa ƙarfi. Za ka ɗibi ƙasa, inda za ka gane, ka ɗibi ƙasa haka turɓaya, ka ɗaga ta, iska an to za ga tana share ta haka, ko kuma ka je waje za ga wajen ya share kamar an share da tsintsiya, iska ce duk ta share wannan abun. To kaga iska ta fi ƙasa ƙarfi. Iska takan girgiza gini, ta kada gini, gini ya faɗi. Ka ji an ce an yi rusau, iska ce wannan. To iska ta fi ƙasa ƙarfi. Sannan iska ta fi ruwa ƙarfi. Ka je bakin kogi za ga ina ruwa take tankaɗo, ka je bakin teku za ga ina ruwa yake tankaɗo wa gefe. To me yake tankaɗo da shi? Shi ne ya ga dama? A iska ce take tankaɗo shi. Iska ta fi ƙasa, wato ta fi ruwa ƙarfi. Za ga an ce an yi ruwa da iska, to za ga feshi in ɗakin ka ruwa baya shigowa, iska nan tana koro wannan ruwa yana shigowa cikin ɗaki. Iska ta fi ruwa. Sannan iska ta fi wuta. In ka kunna ashana a nan da yayi, da ba dan iska ba, ba za a ringa yin gobara ba, saboda wutan nan iya nan wajen za ta ci. Amma iska ita ce za ta zo ta rura, za a ga dandanan ta kama. To da haka iska ta fi kowace ƙarfi. Sannan sai na biyu sai ruwa. Ruwa shine na biyu abin da ya fi ƙarfi. Ruwa ya fi wuta ƙarfi, kowa san wannan dama. Ruwa ya fi wuta ƙarfi. Ruwa ya fi wuta ƙarfi, domin da ruwa ake kashe wuta. Idan an yi gobara za a ce a kira 'yan kwana-kwana, fire service, za su zo su kashe wannan wuta. Ko ma menene, da wuta da ruwa ake kashe wuta. Amma akwai wata wani ɓangaren kuma da ita ma wuta take gana ruwa azaba, shine kamar idan an zuba wannan kuma wani layi ne daban. Sannan na uku sai abin da ya shafi wato ruwa ya fi ƙasa ƙarfi shi ma again, saboda ruwa za ga ya kada gini, ruwa zai keta ƙasa ya wuce. Da haka ruwa shi ma ya fi ƙasa, ya fi wuta. Sannan a ƙarfi kuma sai na uku wato wuta. Wuta ita ce a ƙarfi na uku. Wuta ita kuma ta fi ƙasa ƙarfi. Ka je ɗakin girki inda mata suke girki, za ga wajen ya yi ƙiƙirin. Ka je ka ga wuta inna ta cinye ɗaki, wato ƙasar ta rufta. Za ka je ka ga wannan ɗabi'un ƙasar, misali kamar a ƙauyuka inda ake gini da ƙasa laka, to wannan ƙasar da aka yi rusau wuta ta ci wannan ƙasar, za a ga ba za ta sake yin wani gini ba, ta mutu, za a ga ta marmashe. Ta fi ƙasa, wato wuta ta fi ƙasa ƙarfi kenan ta wannan ɓangaren. Haka karatun yake. To don haka a cikin wato su ɗin, dalilin kawo wannan karatuttukan shine domin ka gane cewa a kowane ga ɗabi'arsa, kuma insha Allahu za mu faɗi ɗabi'unsu. Ɗabi'a na farko, wayannan su ne ake nufi hawa'i, iska kenan. Wayannan manzilolin guda bakwai su ne ake kira da hawa'i, kuma ga harfansu. Ta farko ita ce Surayya, tana da haraf Surayya tana da harafin jin ƙarami, hawa'i ce. Sannan sai Zira'a tana da harafin zaira, ita ma hawa'i ce. Sannan sai Harsan tana da harafin kaulasan, ita ma hawa'i ce. Sannan sai Kalba tana da harafin sun'ara, ita ma hawa'i ce. Sannan sai Shaula tana da harafin ƙaumin ruwa, ita ma hawa'i ce. Sa'adu Bula'a tana da harafin ca, ita ma hawa'i ce. Sannan Far'u Mu'akkar tana da harafin zamul hannu, ita ma hawa'i ce. Wayannan su ne guda bakwai manzila da ya shafi hawa'i. Za ka iya rubuta su da boko ko kuma ka rubuta su inda ka ga dama dai, amma ka tabbata wayannan su ka ware hawa'i. Shi wannan layin ba wai ɓangaren sa'idai ba ne. A nan za a ga akwai sa'idai, akwai nahisai, akwai menene, wannan daban suke. Wannan layin ɗabi'o'insu ne wa'annan, dukansu wa'annan hawa'i ne. Surayya, Zira'a, Harsan, Kalba, Shaula, Sa'adu, Bula'a, Far'u wato Far'u wato Mu'akkar, wa'annan su ne hawa'i. Sannan sai abu na biyu su ne ake kira akan wato ainihin ma'i, wato ruwa kenan, wato ainihin ma'i ruwa kenan. Wayannan su ne ruwa. Da wane ne? Ɗabaran tana da harafin dal, ma'i ce. Nasara tana da harafin haƙarami, ma'i ce. Sarfa tana da harafin lanjaye, ita ma ruwa ce. Zabnan tana da harafin ambaki ko kuma allakafa, duk ɗaya ne, ita ma ruwa ce.
Nu'aim tana da harafin ra, ita ma ma'i ce. Sa'adu Sa'uda tana da harafin ka ƙarami, ita ma ma'i ce. Sannan sai Baɗul Hud tana da harafin gambaki ko kuma a gallakafa, ita ma ainihin ma'i ce. Wayannan guda bakwai su ne ake kira ma'i, ma'i a cikin manzila. Ka kiyaye wayannan su ne nan ma'i. Sannan sai na uku a ɓangaren ƙarfi su ne abin da ya shafi wato ainihin wato nari. Wayannan su ne nari. Eh, wayannan su ne nari. Eh, na farko akwai nuɗuha, ita ma nari ce. Sannan akwai haƙa'a, ita ma nari ce, tana da harafin ha babba. Ɗarfa tana da harafin ɗamula hannu, ita ma nari ce. Iwa harafin munjaye ko mi'ara, ita ma nari ce. Shaula tana da harafin fa, ita ma nari ce. Bulda tana da harafin shin mai ruwa, ita ma wato ainihin nari ce. Sannan Sa'adu Ukubiya tana da harafin zal, ita ma nari ce. Wa'annan su ne nari, su ne ake cewa a haɗamu fashazu. Wannan da yaren hisabi ana kiran shi a haɗamu fashazu. Wa'annan su ne nari, su ne kamar gegaris kenan. A haɗamu fashazu, wa'annan su ne nari kenan. Wannan kuma jazakasu ƙasazu, jazakasu ƙasazu. Wa'annan su ne ainihin hawa'i, su ne na farko. Ma'insu kuma da hala'u rakagu, da hala'u rakagu. Wa'annan su ne ainihin ma'i kenan. Sannan sai na ƙarshe su ne ainihin turabi. Turabi ita ce uwa, ita ce ta ƙarshe. Ko mai aka yayo ita ake makawa. Duk abin da aka je aka yayo ita za a zo a makawa. Ita ce sarkin haƙuri, ita ce sarkin komai da komai, ita ce uwa. Uwa dama kamar yadda ka sani, uwa ita ce tafi kowa haƙuri. Uwa za ta haƙuri da ɗanta komai lalacewar da yi. Da haka ita ma ƙasa duk za ka je ka yi kashi a kanta, ka yi fitsari, ka yi gini, ka ƙona ta, ka zuba mata ruwa, ka yi mai mata menene menene menene, duk za ta iya daurewa. Da haka haka Allah ya halicce ta. Da haka duk mutumin ma in ya kasance turabi ƙasa, to ya fi kowa da daɗin sha'ani, ya fi kowa daɗin sha'ani. Za a ga mutum ne, in ka ji ana mutum silent, in ka ji ana mutum mai haƙuri ne, ai mutum ai wane mai haƙuri ne, yana da haƙuri, yana da ladabi, ai matan nan tana da ladabi, mai haƙuri ce, shiru shiru. Ina ba ita ce ta kanta ba, turabi ce. Idan da nari ce ba ma za a faɗi haka ba. Wayannan su ne ainihin na wato turabi. Akwai buɗayin, tana da harafin ba, ma'i, wato ainihin turabi ce. Sannan a wato hana'a, hana'a tana da harafin wau, ita ma turabi ce. Jabha tana da harafin ya, ita ma turabi ce. Nu'aim tana da harafin nu'ara, ita ma turabi ce. Sa wato sadi wa kalba tana da harafin sadi, ita ma turabi ce. Sannan Sa'adu Zabiha tana da harafin ta, ita ma ainihin turabi ce. Sannan sai Far'u Muqaddam tana da harafin radi, ita ma ainihin turabi ce. Wannan shine Bawayanu Satadu. Eh, wayannan su ne waƙensu. To wayannan su ne ɗabi'o'i na manziloli guda 28. Na manziloli guda 28, wayannan su ne na ɗabi'o'insu. Za mu kafa wasu hukunce-hukunce ne masu ƙarfin gaske a cikin ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukuncenmu, shi sa muka fara kawo su, kowa ya riƙe. Ka ɗauka kamar inda na rubuta ɗin nan, kai ma ka samu biro takarda ka rubuta, ka gane ko da boko ka rubuta ya yi daidai, tunda mun akwai inda muka rubuta da boko duk ɗaya ne. Ka rubuta duka dai, amma ka tabbata kowa da harufansa. Ga nan: Surayya, Zira'a, Harsan, Kalba, Shaula, a Sadu Bula'a, Far'u Mu'akkar, wayannan su ne hawa'i. Zabanan, wato Ɗabaran, Nasara, Ɗarfa, Zabanan, Nu'a'im, Sa'adu Sa'uda, Baɗin Hud, wayannan su ne ma'i. A wato nuɗaha, haka a ɗarfa, wato iwa, shaula, bulda, ukubiya, wayannan su ne ainihin nari. Buɗayin, wato hana a jabha, nu'a'im, kalba, Sa'adu Zabiya da Far'u Muqaddam, wayannan su ne ainihin turabi, su ne masu sanyi wayannan. A cikin abin da ya shafi wasu hukunce-hukunce su ne masu sanyi. Wayannan kuma su ne masu zafi. Faya kenan, masu zafi wayannan. Wayannan kuma su ne masu abin da suka ga dama. Misali mace za a ga ka aure ta amma ta yi abin da ta ga dama. Ko da mutum ne aka haife a cikin irin wayannan manzilolin, za a ga sai ya ɗibo ɗabi'un manzilar. In aka haife manzilar tana aiki a cikin nan, za ga ya ɗibo, za ga mutum da za ka yana wani muskili ne, ka yi magana ma yana share mutane, yana muski. To kusan mafi yawanci irin wannan sai ka ɗebo ɗabi'un.
Haka in mutum aka haife a irin wayannan matsalolin, za ga mutum yana da sai ya ɗebo, ko da tauraron sama'i ne aka haife a cikin wayannan, za ga sai ya ɗibo ɗabi'an nari da jiji, misali kamar jiji da kai ko kuma zafin nema ko menene haka. Haka irin wayannan su kuma wato ainihin ma'i suka kasance mutum ne mai daɗin zama, ake cewa ma'i zai iya zama da kowa kuma a zauna lafiya, haka suke. To duk dai ga su nan, wayannan su ne za mu gina hukunce-hukunce masu ƙarfi a kansu a cikin karatukanmu. Za mu kawo yaya alaƙarsu da burjai. Dalilin kawo wayannan, za mu kawo ya alaƙarsu da burjai, kuma wannan hukunci ake yi take take yanke abun ya faru cikin yardar Allah. A muna kowa fatan alheri. A cikin karatunmu na gaba za mu ci gaba cikin yardar Allah. Don haka a riƙe ja, za, ka, su, ka, sa, zu, da, ha, la, u, ra, kagu, wa'annan su ne nan ma'i. A haɗamu fashazu nari, ba wa ya nusa tazu turabi.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.